Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza a ranar Asabar. Tunda fa a ranar Asabar tabbas jerin manyan ƙungiyoyi da dama, kama daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Newcastle United da Tottenham, kazalika Manchester City da Luton Town za ta kara, yayin da Manchester United tana tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth, duka dai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, Real Madrid za ta tunkari Mallorca, yayin da Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cardiff. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni baki ɗaya tare da sauran rahotanni da muke ɗauke da su daga ƙungiyoyi irin su Arsenal, Chelsea da ma sauran ƙungiyoyi da muke tattauna a kansu a daidai wannan lokaci, har ma da PSG. Duba da cewar akwai furuci daga bakin ɗaya daga cikin mashahuran 'yan wasan ƙungiyar ta PSG a shirin da suke yi na tunkaran Barcelona, wasa na biyu da za su murza a ƙasar Sifaniya a birnin na Barcelona. Za mu dubi waɗannan jawabai baki ɗaya tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su a cikin wannan tattaunawa insha Allahu. Amma kafin mu je ko ina, dole ne in ƙara jaddada bayanin da na kawo na cewar wannan bawan Allah da yake buƙatar a taimake shi, wanda na ba da account number da kuma sauran bayanai wanda na bayar a faifan bidiyo na ƙarshe da na ba da. Tabbas muna buƙatar a ɗan hanzarta abin ƙwarai da gaske domin ganin cewar ni ma ina so in kasance ɗaya daga cikin mutane wanda za su je domin ganin cewar an danƙa wannan saƙo wannan bawan Allah. Ƙwarai ko da gaske, dan gaskiya na kusa in sauya sheƙa yanzu kam. Saura ƙiris, ƙwarai ko da gaske ina buƙatar sauya sheƙa nan da kwana ɗaya. To shi yasa nake roƙon duk wanda yake da niyya, duk Allah duk Annabi, a taimaka a saka wannan saƙo domin ganin cewar an samu a mika masa. Gidauniyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, gidauniya na musamman, sun tura saƙo na musamman wannan bawan Allah, kuma muna godiya 100%. Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid, kai ma saƙon ka iso ko shakka babu, muna godiya da rawarka tare da Muhammad Khamis. Mutanen ƙungiyar ta Real Madrid baki ɗaya su ne suka taka wannan rawa domin ganin cewar an taimaki wannan bawan Allah. Kwarai ko da gaske, kalaman ƙwarin gwiwa daga bakin Alhaji Kabiru da mai kwai daga jihar Katsina duka sun lalube ni domin ganin cewar sun goyi baya 100% na wannan yunkuri da aka yi, wanda ya bayyana cewar shi mai kwai kan ma bayyana cewa wannan abin da aka kawo yanzu ya ma fi abin da ake yi a wannan shafi a kwanakin baya-baya a daidai wannan gabar. To muna godiya da rawar da kowa ya taka, kuma ina roƙon duk wanda yake da niyya don Allah ya taimaka ya saka wannan saƙo nan da kwana ɗaya domin ganin cewar ni ma a ranar Lahadi an ji an ba da wannan saƙo tare da ni kafin cika riga ta iska. Ƙwarai ko da gaske shine fatan da nake yin kuma shine roƙo na a gare ku. Kamar yadda kake gani a daidai wannan lokaci, ga account number sanan, account ne na OPay wanda kake gani, kai ma zaka iya ɗaukan wannan sa wato account number domin ganin cewar ka jefa ɗan takaitaccen saƙonka da kake da shi, ko mun kashin sa ko mun kaɗan sa. Sadaka ai ba ta kaɗan kuma ba ta yawa. Ƙwarai ko da gaske, ko mun kaɗan ɗinsa ko mun yawan sa, in dai har zai iso shikenan, magana ta riga da ta ƙare. Kawai ka ɗauka ka ɗan jefa masa duk abin da ya sauka shikenan. Mu samu dai a ranar Lahadi insha Allahu a bincika riga ta iska, komai da zai yi ya yi gabaki ɗaya. Duk waɗanda suka turo saƙonninsu muna godiya, waɗanda suke shirin turowa ma muna godiya 100% a daidai wannan lokaci daga shafin Kurra. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya, mu faro daga wasanni da za a murza gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙarfe 12:30 lokaci ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta kai ziyara filin wasa na St James domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Lokaci na ƙarshe da waɗannan jerin ƙungiyoyi suka tunkari junansu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ba zan manta ba, 4-1 aka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, wanda ƙungiyar Tottenham ta kama ta a filin wasan ta ne kawai ta jiƙa mata aiki ta kuma jajjage ta. To a wannan karo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, wanda take fatan samun akalla wani gurbi na murza wasanni a gasannin nahiyar Turai, tana fatan cewar za ta ita ma ɗauki fansa akan ƙungiyar ta Tottenham wajen ganin cewar ta cimma burin da ta sanya a gabanta na ganin ta samu wannan gurbi akalla ko a gasar cin kofin Conference ne ko gasar cin kofin Europa. Duba da cewar babu nisa tsakaninta da Manchester United, shi yasa take wannan yunkuri na ganin cewar ta samu wani abu a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ɗin a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta san cewar dai dole ne ita ma ta jajirce ta kuma zage damtse ta ɗaro ɗamara wajen ganin cewar ta samu sakamako, duba da cewar tana son kasance a mataki na huɗu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta samu ƙwarin gwiwa a kwanakin baya bayan nan bayan ƙalubalen da ta fuskanta na rashin nasara a jere a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda ƙungiyar cikin wasannin ta uku da suka gabata ta samu nasarar ɗiban maki 7, wanda hakan ya sa ta makale a mataki na 8 a teburin Premier, kuma take fatan cewar za ta samu ta kai ga gaci Wajen ganin cewar ta kwaci kanta ta kuma samu wannan gurbi na dangana ɗaya daga cikin manyan gasanni a nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar tana fatan samun nasara a jere sau biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karon farko tun watan Disamba, yayin da ƙungiyar ta wato Newcastle United a nata ɓangaren dai a daidai wannan lokaci a wato filin wasan St James wasanni biyar kenan ba a doke ta ba a daidai wannan lokaci. Amma ba nan gizo yake saka ba. Bangaren Tottenham dai a daidai wannan lokaci matsalar da shine rawar da take takawa a wajen gida. Nan ne zance kwana mata 100%, saboda a wajen gida ƙungiyar wasanni ta tara da suka gabata a filin wasa da take murza ana abokan hamayya a nan kan doki ta ake kodayaushe, saboda nasara biyu ne kacal da ita a cikin waɗannan wasanni tara da ta murza a wannan kakar ƙarƙashin jagorancin Ange Postecoglou mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Tottenham a daidai wannan lokaci. Ange Postecoglou ya tabbatar da cewa dole ne ƙungiyarsa ta inganta irin wannan rawa da take taka a wajen gida domin ganin cewar ta samu ta inganta lamura. Amma fa sai dai 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Tottenham, kamar yadda muke gani a wasan su da ya gabata, ɗan wasa Mickey van de Ven yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka zura ƙwallaye. To 'yan wasan ta na baya sun kama ta ƙwallaye 11 a wannan wasan, kamar shi da Pedro Porro ne suka zura ƙwallaye ƙwarai da gaske. To tawagar 'yan wasan ta na baya sun kama ta ƙwallaye 11 a raga, wato ragar abokan karawa, wanda a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ma wanda take taka rawa 'yan wasan ta na baya suke taka rawa, ita ma ƙwallaye 11 ne 'yan wasan ta na baya suka kama ta a daidai wannan lokaci idan ku dubi lissafin yadda yake. Ange Postecoglou kamar da ka sani a kwanakin baya bayan nan ya yi furucin cewar bai damu ba da wato irin rawar da kuma fafutukar da ake na ganin an samu wannan gurbi na mataki na huɗu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma bayani shine kamar yadda na faɗa, wannan duk zancen banza ne kawai. Kwarai ku da gaske bayani guda ɗaya shine ni da idona na kalli Ange Postecoglou inda aka masa tambaya dangane da gasar cin kofin zakaru, ya ce zai mutu domin ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa Tottenham ta samu nasarar murza leda a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Kaji zancen banza, yanzu kuma ya zo na cewa bai damu ba. Mun manta ba yi. Kwarai ku da gaske ban manta ba. Newcastle United ta kasance ƙungiyar da take gwagwarmaya na raunukan 'yan wasa a wannan kakar, amma duk da waɗannan raunuka kamar dai a kwanakin baya baya ta fara farfadowa, tunda Alexander Isak ya dawo yana zira ƙwallaye, Bruno Guimaraes ma yana tallafawa tare da sauran tawagar 'yan wasa irin su Anthony Gordon ɗan wasan gaba shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United din a daidai wannan lokaci. Tabbas ƙungiyar dai ta Newcastle United za ta yi fafutuka ko shakka babu da wannan wasa da za ta murza a daidai wannan lokaci idan ka tsaya ka dubi bayanin yadda yake a daidai wannan gabar. Kuma Newcastle ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyi guda biyu. Abin da zai baka dariya shine ƙungiyoyi guda biyu ne a wannan kakar wasannin su da suka murza duka a cikin gida suka zira ƙwallo a duka daga cikin waɗannan wasanni. Ƙwarai kwa da gaske duka daga cikin waɗannan wasanni sun zira ƙwallo a cikin su, Tottenham ne da Newcastle United. To gashi dai a wannan karo su biyu za su yi fafutuka a tsakanin su. Richarlison ɗan wasan gaba shi ma ana ganin cewa sai mintin ƙarshe kafin mai horaswa Ange Postecoglou ya ba da tabbacin cewa shin zai iya fafata wasan wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ko ba zai iya ba, duba da cewa yana fama da wani ɗan takaitaccen rauni a daidai wannan lokaci. Za a yi ruwan ƙwallo a wannan wasa ko shakka babu, amma dai bayani guda ɗaya shine dole ne jerin ƙungiyoyi su san da mahimmancin wannan wasa kafin su mai da hankalinsu akan wannan wasa kuma su ga yadda abubuwa za su kasance musu. Dole ne sai kowa a cikinsu ya kafe kai da fata ya samu sakamakon da yake buƙata, idan ba haka ba zai sha mamakin abin da zai faru da shi da aka zo ga matakin ƙarshen kakar wasa, jerin ƙungiyoyi, gasar Europa ne, gasar Conference da kuma gasar cin kofin zakaru baki ɗaya a daidai wannan gaba. Kuma duba da cewar Aston Villa za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne, to dole Tottenham ta yi nasara domin ganin cewar idan har Arsenal ta doke ƙungiyar ta Aston Villa shikenan ta buɗe tazara a saman teburi a wato gurbi na huɗu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai ku tsaya sha ruwa na nima yau kam. Da gani na ka san a gajiye nake. Bacci ma fara ɗauka na tashi nake ban isa ba. Dole yanzu in yi jawabi ƙwarai da gaske. Kazalika bayan wannan wasa ƙarfe 3 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle wato Luton Town. Wannan wasa filin wasa na Etihad ne zai karɓa kuncinsa. Filin da ya kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tana taka rawa 100% a cikinsa a daidai wannan lokaci. Dan ana lissafin wasanni 40 kenan a daidai lokacin da take shirin tunkarar Real Madrid a wannan filin wasa.
Wasanni 40 ba a doke ta ba a filin wasa na Etihad, wasannin ta 40 da suka gabata. Ga ta dai ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Luton Town, wanda ta kawo ƙarshen fafutukar ta na rashin nasara a wasanni bayan ta samu nasara a makon da ya gabata, inda ta shafe wasanni 10 kenan kafin wannan nasarar da ta samu ba tare da ta samu nasara ba ko shakka babu. Kwanaki 4 kenan bayan ƙungiyar ta Manchester City ta tunkari Real Madrid a birnin Madrid, kuma Luton wasanta na ƙarshe da Manchester City ƙwallaye 6-2 aka tashi wannan wasa. Erling Braut Haaland ne zura ƙwallaye biyar da kansa, Kevin De Bruyne ya ba da tallafin ƙwallaye huɗu a ragar ƙungiyar ta Luton Town a daidai wannan lokaci. Luton sun san hatsarin da yake tafi a gabansu ba. Kawai dai za su je su buga wannan wasa ne saboda ya zama dole su cika ka'ida. Amma na san za a tare su a tambaye su shin a ɗauki maki uku a ba City ko kuma a buga wannan wasa, za su ce a ɗauki maki uku a ba City. Amma dole su buga wannan wasa saboda ka'ida za su cika. Amma wani lokaci ƙungiyoyi irin wannan suna yin tauri wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ko shakka babu, duba da cewar fa tabbas ƙungiyar ta Manchester City ta san cewar akwai jan aiki a gabanta, kuma ƙungiyoyin sun iya tare gida ko shakka babu. Ƙungiyar ta Manchester City tana sane da cewar idan har ta samu nasara a wannan wasa, za ta ɗare saman teburin gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila ko da na wannan lokaci ne. Duba da cewar tabbas ƙungiyar ta Manchester City ta san cewar idan har ta samu nasara, wannan zai bata dama, duba da cewar za ta riga Arsenal da ƙungiyar ta wato Liverpool duka murza wasanni a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta Manchester City wasanni 16 kenan ba a doke ta ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda ta samu nasarori a wasanni 12 daga ciki tare da canjin guda huɗu. Luton Town a daidai wannan lokaci dai ta san cewa akwai jan aiki a gabanta, inda kamar da na faɗa a farko, Manchester City wasa 10 kenan ba a doki ta ba a gida, ko in ce wasa 40 kenan ba a doki ta ba a gida a daidai wannan lokaci. A ɓangaren tawagar 'yan wasa dai ya tabbata cewar Kyle Walker na ƙungiyar ta Manchester City tare da Nathan Ake duka har yanzu an bayyana cewar da sauransu kafin su da fagen daga. Yayin da Phil Foden shi ma bayan ficewarsa a mintin ƙarshe a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mai horaswa wato Pep Guardiola ya tabbatar da cewar sai an masa gwajin mintin ƙarshe kafin a samu tabbacin cewa zai iya murza wannan wasa ko kuwa. Yayin da a gefe guda dan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ta Manchester City shi ko an tabbatar da cewa a shirye yake na ganin cewa ya da bakin daga. Ederson mai tsaron ragar ƙungiyar ma mai horaswa Pep Guardiola ya tabbatar da cewa a shirye yake na ganin ya fara murza wasa, yayin da Kyle Walker aka bayyana cewar dan wasan ya kagu domin ganin cewa ya dawo ya ci gaba da murza wasanni wa ƙungiyar ta Manchester City. Ko da waɗannan 'yan wasa ko babu su, ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta doke ƙungiyar ta wato Luton Town cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. Kai mu tsallake waɗannan bayanai a birnin Manchester. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci, inda kamar yadda ka sani shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kwana biyu yana kawo maka bayanai daga sassa daban-daban dangane da al'amarin da ya shafi maganar rashin lafiya. Duk irin rashin lafiya da kake fama da shi, duk wani jinya da kake gwagwarmaya da shi, cuta ce an kwana biyu ana gwagwarmaya, an je asibiti an yi maganin gida abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka. In Allah yadda za ka samu sauƙi mai nagarta saboda rawar da wannan shago zai taka ma domin ganin cewar ka murmure ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganinsa mai nagarta da tasiri kuma amfani shagon wance maganin wato Me and You. Wanda wannan magani tabbas yana da matuƙar amfani ko shakka babu, musamman idan ka mallake shi za ka ji daɗinsa wajen samun sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali da duka dai. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka. Idan har ka mallaki wannan magani ko shakka babu za ka samu sauƙi 100%. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin sa na Red Lion. Maganin Red Lion magani ne mai nagarta da tasiri da kuma amfani. Magani ne na ƙarfin gaba wanda ake buƙatar maza su yi amfani da shi. Idan har kai namiji ne kai amfani da wannan magani, tabbas za ka zo kai godiya saboda rawar da zai taka ma domin ganin cewar ka murmure ka kuma samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da ya kawo maka maganin sa na hawan jini ko shakka babu. Wanda wannan magani na hawan jini, in dai matsalan hawan jini ne damuwarka, kana gwagwarmaya da hawan jini 100%, ka je wannan shago ka karɓi wannan magani, tabbas sai ka zo ka yi godiya saboda rawar da zai taka ma. Akwai maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, cutar da mafi akasarin lokuta ake gwagwarmaya wajen samun maganin ta asibiti. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi kan wannan cuta idan ka je ka mallaki wannan magani nasa. Akwai maganin ciwon ƙoda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine.
In dai wai ciwon koda ne damuwarka, abu an kwana biyu ana ta gwagwarmaya da ciwon koda, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani. Ko kuma kana fama da cutar ulcer ne, ana ta gwagwarmaya, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an yi tashi faɗi, ana ta wato fuskantar ƙalubale dangane da cutar wato ulcer. Ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani nasu. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar wannan shago domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata, ka kuma samu sauƙi dangane da jerin cututtuka da kake fama da su a ko'ina kake a faɗin duniya. Gana ɗayan ɓangaren Manchester, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Manchester United za ta dangana filin wasa na Vitality da misalin ƙarfe 5:30 domin tunkarar AFC Bournemouth. Yayin da ƙungiyar ta AFC Bournemouth take fatan cewar za su samu dama domin ganin cewar ta kasance ta doke Manchester United gida da waje a karon farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a tarihin ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana fatan samun nasara karo na farko ne a wannan kakar, a wato ko in ce karo na farko ne a wato Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana fatan samun nasara a wato karo na farko bayan wata guda, yayin da ƙungiyar take gwagwarmaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda a daidai wannan lokaci dai ƙungiyar take fuskantar ƙalubale na raunukan 'yan wasa. Tabbas akwai raunukan 'yan wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, musamman idan kai la'akari da cewar Rafael Varane, Lisandro Martinez, Jonny Evans, Luke Shaw, Tyrell Malacia da Victor Lindelof duka mai horaswa Erik ten Hag ya tabbatar da cewar ba za su murza wannan wasa ba, yayin da aka bar mai horaswa Erik ten Hag da ɗan wasa Harry Maguire da kuma Willy Kambwala domin ci gaba da jan zaren sa ɓangaren tsaron baya a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Mutum ɗaya da yake fuskantar matsin lamba a Manchester United dai mai horaswa Erik ten Hag ne, musamman idan kai la'akari da irin gwagwarmaya da ƙungiyar ta a kwanakin baya-bayan nan, saboda nasara ɗaya kacal take da shi a cikin wasannin ta shida da suka gabata. Kuma Ten Hag ana ganin akwai matsin lamba da yake karuwa a kansa sakamakon cewar Sir Jim Ratcliffe yana bibiye da lamarin ƙungiyar ta Manchester United, yana sane da dukkan abubuwan da suke faruwa, wanda hakan ya sa rahotanni ke kai kawo dangane da makomar mai horaswa Erik ten Hag a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Bayani guda ɗaya shine jerin wasanni da ke tafi a gaban Manchester United tabbas akwai masu sauƙi wanda ya kamata a ce United ta kwashi maki cikakku a cikinsa domin ganin cewar Ten Hag ya rage matsin lamba da yake kansa a cikin ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Sheffield United, Burnley da kuma Crystal Palace su ne jerin wasanni guda uku da ke tafi a gaban Manchester United a 'yan kwanaki masu zuwa, inda ƙungiyar take fatan cewar akalla za ta kasance a mataki na biyar a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila domin ganin cewar ta samu tikitin danganawa gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Amma tabbas abin kamar da wuya, duba da cewar United, musamman idan kai la'akari da irin wasa da suke murzawa da jerin ƙungiyoyi irin su FC Bournemouth, irin su wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, da kuma yanayin hare-hare da ake kai ƙungiyar ta Manchester United, jikinka zai sanyi dole. Marcus Rashford ɗan wasa ne wanda fa fatansa na murza wannan wasa tana ƙasa tana dabo, duba da cewar ɗan wasan yana ɗauke da rauni kamar yadda mai horaswan ya tabbatar. United dai ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth a wasanninta guda huɗu daga cikin shida da suka gabata a filin wasa na Vitality. Ƙungiyar ta AFC Bournemouth ta farfaɗo a wannan kakar, inda tuni ta zarce yawan maki da ta samu kakar da ta gabata, inda ta samu maki 39. A wannan kakar ko tuni ta shiga maki 41 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tana mataki na 12 tare da wato tazaran maki 16 tsakaninta da ƙungiyar da ke mataki na 18 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga wannan wasa na Manchester United da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Kai mu tsallake waɗannan bayanai ko mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Karfe 5:30 ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dai a daidai wannan lokaci za ta shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca a filin wasa na ƙungiyar ta Mallorca. Tuni dai bayanai daga sansanin Real Madrid suka tabbatar da cewa ƙungiyar ta yi imanin cewa wannan shine wasan ta na ƙarshe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya.
Kamar yadda bayanai suka tabbatar, imanin su gaba ɗaya kare akan cewar idan suka doke ƙungiyar ta Mallorca, to tabbas samun nasara akan Barcelona shine zai tabbatar da cewar wannan kofi sun ma mallake shi sun kuma girgiza shi. Duba da cewar fatan su gabaki ɗaya wannan kakar ya ta'allaka ne akan lashe wannan kofi ko shakka babu. Saboda suna ganin mahimmancin wannan wasa, shi yasa rahotanni daga wata majiya suka bayyana cewa Real Madrid ta shiga nazari domin ganin cewar fa tabbas ta fafata wasa da kyau kuma ba tare da ta hutar da manyan 'yan wasanta sosai daga cikin tawagar ba. Rahotanni na nuna cewar da yiwuwar Jude Bellingham na Real Madrid tare da ɗan wasa Toni Kroos a wani mataki da ma Rodrigo duka za su iya murza wannan wasa, da ma Antonio Rudiger, dukkansu za su kasance 'yan wasan da za su tallafa wa Carlo Ancelotti domin ganin cewa ya lashe wannan wasan ƙarshe. Madrid za ta yi fatan buɗe tazarar maki 11 tsakaninta da Barcelona a saman teburi, duba da cewar duk da suna da ido guda ɗaya akan gasar cin kofin zakaru, saboda akwai sauran aiki a gaban su bayan wannan 3-3 da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City a gasar ta cin kofin zakaru. Mallorca dai ta sha kashi a wasan ta da ya gabata na ƙarshe, inda aka ta sha kashi a nan Athletic Club a gasar cin kofin Copa del Rey, inda ƙungiyar ta Athletic Club ta girgiza wannan kofi. Amma duk da haka Mallorca na mataki na 15 da maki 31 daga wasanni 30, yayin da a daidai wannan lokaci tazaran maki da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta 4.4 first didn't take advantage from 12. Amma wannan ba zai ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tsoro ba, musamman idan kai la'akari da cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta fi kowace ƙungiya a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a wannan kakar taka rawa, yayin da ƙungiyar ta Real Madrid take da tarihin da ya fi na kowa bayan ta lashe wasanni 30, ta lashe wasanni ta kuma samu maki 34 daga wasanni 15 da ta murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Real Madrid da yiwuwar duk da za ta cakuɗa 'yan wasanta tare da wasu 'yan wasa wanda suke zaman benci, amma ana ganin fa ɗan wasa Eder Militao yana da kusan tabbacin cewa zai fara murza wannan wasa, sakamakon cewar Madrid shirin ta ƙare akan yadda za ta bi domin ganin cewar Militao ya murza wannan wasa ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na ƙarshen 'yan wasan ta ko shakka babu ya kamata a ce ya sama mata sakamako a wannan wasa da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Kazalika ko a gefe guda da misalin ƙarfe 8 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta karɓa kuncin Cadiz a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Barcelona dai a daidai wannan lokaci za ta shiga yunƙuri ne na ganin cewa ta samu nasara na shida a jere a gasanni da take fafata daban-daban. Akwai ƙwarin gwiwa a tawagar Barcelona ko shakka babu. Akwai ƙwarin gwiwa sosai saboda irin wannan rawa da suka taka ana lissafin wasanni 12 ba tare da an duke ƙungiyar ba. Ga kuma babban sakamako wanda shi ma shi kaɗai ya isa ya ƙara ƙwarin gwiwa tawagar ɗan wasan da suka samu a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cadiz da za ta karɓi baƙuncin Barcelona maki 6 ta samu daga cikin maki 9 da ya kamata ta ɗiba a wasannin ta guda uku da ya suka gabata, wanda hakan ya farfaɗo da fatanta na ganin cewa ta ci gaba da kasancewa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a kakan wasa mai zuwa. Barcelona dai an bayyana cewa a daidai wannan lokaci ba a doke ta ba tun watan Janairu, ƙarshen wannan wata, tun lokacin da Xavi Hernandez ya furci cewar lokacin zamansa a Barcelona ya zo ƙarshe a daidai wannan lokaci. Barcelona a wajen gida tabbas ita ce ƙungiya na biyu wanda ta fi taka rawa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, inda ta kwashi maki 30 daga cikin wasanni 14 da ta murza a wannan gasa a wannan kakar, yayin da ƙungiyar dai a daidai wannan lokaci wasanninta a gida sun fi bata ciwon kai. Amma duk da haka Xavi Hernandez dai a tattaunawa da yi da manema labarai ya jaddada cewa har yanzu aniyarsa da yake da shi na barin Barcelona bata canja ba ko na minti guda. Yana jira ne kawai kakar wasa ta bana ta karkare ya ɗauki jakarsa ya nemi mafita a gare shi da kuma dangana inda za shi. Ilkay Gundogan ana ganin cewa zai iya samun hutu a wannan wasa, duba da cewa akwai karawa da PSG a tsakiyar mako wasa na biyu, ga kuma wasan hamayya na El Clasico da zai zo a ƙarshen mako mai zuwa. Tabbas Barcelona za ta jajirce domin ganin cewa waɗannan wasanni guda biyu bata tafka kurakurai duka daga cikinsu ba, saboda wasanni ne wanda za su tabbatar da ina makomar kakar wasa na Barcelona zai dosa a daidai wannan lokaci da ake shirin karkare kakar wasa ta bana.
Za mu jira mu ga wasan Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Cadiz da misalin ƙarfe 8, yayin da a wannan lokaci idan har Madrid ta samu nasara za ta buɗe tazarar maki 11 tsakaninta da ƙungiyar ta Barcelona, duba da cewar Madrid za ta murza leda da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG wacce Barcelona ta lallasa ta ta bata ruwa ta kuma jika mata aiki a shirin da suke na tunkarin wasa na biyu, dan wasa Kylian Mbappe rahotanni sun tabbatar da cewa yana cikin matuƙar takaici a daidai wannan lokaci. Yana so ya ɗauki fansa a wasa na biyu a ranar Talata da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi, wanda an bayyana cewar ya ma gagara nutsuwa saboda yana buƙatar wannan wasa na biyu yanzu, saboda yana marmarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yana so Barcelona ta zo ya jiƙa mata aiki kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wannan duk zancen banza ne, wasan farko wa ya hana shi? Ƙwarai da gaske in har bai iya wasan farko ba to me zai ba mu tabbacin cewa zai iya yi a wasa na biyu? Pau Cubarsi yana nan yana jiransa ƙwarai kuwa da gaske, da kuma ɗan wasa wato Julius Kounde wanda ya saka shi aljihu ya ɓoye shi a wasan da suka murza na farko. Kai bayani a filin wasa shine abin da ake buƙata Mbappe, ba wai ka tsaya kana ta surutu a bayan fage ba. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana George Ben Chilwell dan wasan ƙungiyar ta Chelsea dai a daidai wannan lokaci ya da atisaye, kuma da yiwuwar zai iya kasancewa akan benci a karawar Chelsea da Everton a ranar Litinin. Yayin da Leslie Ugochukwu Pochettino ya tabbatar da cewa dan wasan zai da fagen daga nan ba da jima ba. Axel Disasi da Enzo Fernandez sun samu raunuka, kuma tuni mai horaswa Pochettino ya bayyana cewa ba mummunan rauni ba ne, amma da yiwuwar za su iya rasa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Litinin. Pochettino ya ƙara jaddada cewa Chelsea ba ta da gogewa tare da girma a cikin togar 'yan wasanta wanda za ta dinga samun nasarori a wasanni, wanda ya bayyana cewa sai zuwa wani ɗan lokaci kafin ƙungiyar ta samu wannan abu tattare da ita a daidai wannan lokaci, kamar yadda Mauricio Pochettino ya tabbatar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai kafin mu karkare, akwai sauran bayanai daga Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda tuni dai mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya bayani kan raunukan 'yan wasa Arsenal, musamman Gabriel Magalhaes ɗan wasan baya. Mai horaswan ya bayyana cewa suna da sauran kwana guda kafin su tabbatar da makomar jerin 'yan wasan da suke jinya, inda ya bayyana cewa yana buƙatar ƙarin lokaci domin su dubi lafiyar waɗannan 'yan wasa su kuma yi atisayen ƙarshe a ranar Asabar kafin su tabbatar da cewa jerin 'yan wasan ga wanda zai iya murza wannan wasa ko a'a. Ya bayyana cewa bayan Gabriel Magalhaes Arsenal tana da wasu 'yan wasa da suke jinya, amma duka dai yana fatan wannan kwana ɗaya zai ishe su su murmure domin ci gaba da tunkarar wannan wasa. Mikel Arteta ya bayani kan teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila baya da aka tabbatar masa da cewa ƙungiyar ta wato Arsenal ita ce ƙungiyar da ya kasance ta karɓi teburin Premier karo na 18 a canje-canjen da aka samu a saman teburi. Arteta ya bayyana cewa yana son lamba na 18. Yana so ƙungiyar ta Arsenal ta kasance a wannan mataki nan da makonni 6 masu zuwa, inda ya bayyana cewa fatan su kenan a ƙarshe ƙungiyar su ta jijjiga wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga mako 6 ya bayawa, in kun dage shi kenan, kun yi wasa kuma to ku sallama kofin wa duk waɗanda suke gaban ku, Liverpool ne ko Manchester City, su girgije shi a wuce wajen. Liverpool kan ma babban damuwar ta yanzu shine maganar tsare baya, saboda wasanni 5 ne kacal ba a zira mata ƙwallo ba a shekara ta 2024 a jerin wasan da ta murza, wanda wannan kowa ya mai horas da 'yan wasan Liverpool dole ne ya shiga cikin lissafi tare da nazari, musamman idan ya la'akari da irin ƙwallaye da Gianluca Scamacca ya dinga zirawa da Mario Pasalic shi ma wanda ya zira ƙwallo kafin karkare wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlanta a gasar cin kofin Europa. Liverpool shiru kake ji mallam, yadda kasan an sace su, ba wani bayani daga ƙungiyar, saboda duk ba su yi tsammanin cewa ma wai a ƙarshe za su kai ga zama a wannan mataki na gwagwarmaya a teburin gasar kwanci a wato gasar cin kofin Europa, saboda suna ganin sun raina kowa za su iya cin wannan kofi. Kawai sai Gasperini ya zo ya nuna musu cewa kai ƙaryanku. A to su sarauniyar Liverpool sai ku gyara zama, da su Alkasim ku gyara shirin ku, ku ƙara ɗame ɗamara, saboda fa akwai aiki a gasar cin kofin Europa. A daidai wannan lokaci na kawo ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sai an bayani a ko'ina kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.